Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta yi rolling da gyalenta, ta saka pin mai kyau sai ɗaukan ido yake. Ta kama da shi kafin ta ɗauko agogo tana ƙoƙarin sakawa. Wayarta ya fara ringing, hannunta har rawa yake yi don zumuɗi. Sabuwar number ta gani, ba ta damu ba ta yi picking, thinking that shi ɗin ne ya kira da wani number. "Assalamu alaikum," aka faɗa daga ɗayan ɓangaren. Muryar ba na wanda take zumuɗin gani ba ne, ta amsa. Bayan sun gaisa ta ce, "Waye?" Hajara manya, wato baki gane ni ba ko? Ina ta expecting kiranki na ji shiru. Dama so nake in gani ko za ki kira ni amma shiru. Hajara da ta ƙosa da maganar shi, sauri take yi ta ƙarasa kafin Muhammad ya zo. Ta ce, "Ban fa gane mai magana ba don Allah." "Lukman ne wanda kuka haɗu a shopping mall," ya ba ta amsa. Haɗe rai ta yi kamar yana wajen kafin ta ce, "Ayya, ya gida? Ya ka koma? Ka koma lafiya?" Ya ce, "Ai baki damu da ni ba tunda kika kasa kira ki ji ko na isa lafiya." Hira suka yi sama-sama, Hajja a ƙagare take su gama, don haka bata wani bashi lokaci ba. Shi ya sa hirar nasu bai yi armashi sosai ba. Ce mata ya yi, "Ki turo min da account number ɗinki, zan tura miki da kuɗi ki saka kati." "Ka bar shi kawai, na gode," Hajja ta fara faɗa a hankali. "Don't worry, ai ba ke kika tambaya ba, na yi niyya ne." Hajja ba ta sake musu ba, ta yi sending mishi account number. In a short time ta ji alert ya shigo, tana dubawa. Abin mamaki sai ta ga 50K. Baki ta riƙe tana mamaki, ai take ta kira shi ta mishi godiya, ya ce, "Ba komai, manage please. Ki siyi kayan kwalliya da kati." Tana kashe wayar jiki na rawa ta ƙwala wa ummanta kira yayin da take ƙoƙarin fita. Suka yi karo, ta ce, "Umma, kalli," tare da nuna mata wayar. Kulu ta ce, "Ni kam in za ki gaya min ki gaya min. Me na sani da za ki min hakan?" "Umma, kyautar 50,000 aka min yanzun nan." Ta faɗa da alamar mamaki a fuskarta har yanzu. Tunda take bata taɓa tunanin akwai wanda zai iya yin kyautar 50,000 ba. Ta ce, "Umma, ashe wahalarmu zai ƙare a rayuwa? Umma, ki ga inda Allah ya warware komai cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ce ba a yi ba." Kulu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Ubangiji sai godiya. Amma ba wannan ba, wa ya ba ki kuɗi mai mugun yawa har haka?" Hajja ta gaya mata tun daga haɗuwarsu har yau. Jinjinawa Kulu ta ce, "Kin ga ikon Allah ko? Ga shi ya kawo miki har biyu a lokaci guda. Sai ki zaɓi ɗaya a cikinsu. Ba na ce miki kar ki ɗaga hankalinki a kan Habibu ba? Dama can rigima ce irin tashi, in ba haka ba ina shi ina aurenki. Ai ke matar manya ce." Take Hajja ta ɓata rai ta ce, "Umma, don Allah ki daina zancen Habib. Ba na jin daɗi, tunda an yi ya wuce a bar shi kawai har abada. Ga shi yanzu duk kin gudar min da farin cikin da nake yi." Fuskarta a cunkushe ta juya don komawa ɗaki. Kulu ta bi ta ta ce, "Yi haƙuri Hajarata, na daina insha Allahu. Saki ranki, in ba haka ba muni za ki yi." Hajja ta saki murmushin da bai kai zuciya ba, don gabaki ɗaya sai ta nemi farin cikin da take ciki ta rasa daga zancen Habib. Kawai tana yin pretending ne a bisa ta koma normal don kar hankalin ummanta ya tashi. Kulu ta ce, "Kayan jikinki fa?" "Umma, ba abin da zan ce wa Kamila, ita ce ta siya min jiya, daga ce mata zan yi baƙo har gyaran kai ta kai ni." Kulu ta ce, "Allah sarki 'yar albarka, ba abin da za mu ce mata sai godiya. Kin san yarinyar nan ta taimaka matuƙa a fitar mu daga waccan rayuwar. Don Allah ki riƙe ta tsakani da Allah, kar in ji kar in gani. In ba haka ba ranki zai ɓaci." Abin duniya ya fara damun Huwaila. Kullum ƙara lalacewa take, kewar ɗanta ya gama damunta, ga shi babu halin ta yi wa mahaifin shi magana. Ina za ta shiga ta samu Habib? "Kaicona," ta faɗa tare da ɗora hannu a kai. "Na cuci kaina. Me yasa na zalunci yaran nan haka? Ga shi Hajja sai ci gaba take yi a rayuwa, kullum ƙara gogewa take. Menene riba ta saboda Allah? Ga shi na yi biyu babu.
Ni ba ga Habibin ba, ga shi kuma Kulu kullum sai ƙara samun ci gaba take yi. Duk wanda ya ganta a yanzu ya san ta samu hutu. Hassada ga mai rabo taki, ta faɗa tare da share hawaye. Yarinyarta da ke zaune a gefe ta rafka uban tagumi tana sauraron uwarta. Ta yi ƙaramin tsaki ta ce, ai mama, da na sani ba ki yi shi ba tukunna. Sai Hajja ta gama makarantarta ta fara zuwa aiki, tana hawa manyan motoci tukunna. Ba kin bin shawara ba? Huwaila ta fashe da ƙaramin kuka. Ta ɗaura hannu a kai ta ce, me na yi haka wai? Me yasa na ji shawarar ƙanwa? Me yasa na bi shawarar ƙanwata ba tare da na yi dogon tunani ba? Burina in ƙuntata wa Kulu amma ban taɓa tunanin raba su ba. Shi wannan shaiɗaniyar ta kai ni ta baro ni. Sai wannan shaiɗaniyar ta kai ni ta baro, yanzu ga ni ba ga tsuntsu ba ba ga tarko ba. Yanzu me abin yi? Ta tambayi ‘yar tata. Kawai ki samu Kulu da ‘ya'yanta. Ki ba su haƙuri ku fara zaman lafiya ya fi. Don ko za ki haɗi zuciya ki mutu, Kulu ta miki nisa. Ba za ki taɓa kamo ta ba, don haka ki saukar da kanki ku zauna lafiya ya fiye miki. Kulu ta gama shiri. Hajja ta gama shiri, wayar Muhammad ya shigo da murmushi ƙunshe a fuskarta. Ta yi picking har da karya murya ba tare da ta san ta yi ba. Ta gaishe shi sai ya ce, ga ni a ƙofar gidanku. Zaro ido waje ta ce, ya aka yi ka san gidanmu? Ya za a yi ba zan san gidan masoyiyata ba? Ba wani abinki da ban sani ba, fito in ganki ko zan ji daɗi. Turare ta ƙara fesawa a jikinta kafin ta saka flat shoe black ta fito falo. Duk wanda zai ga Hajjo ya san hankalinta a kwance yake. Kulu na zaune ta haɗe a kan kujera, Hajjo na fitowa ta fara mata kirari mai daɗi. Suna cikin haka Huwaila ta shigo da guntun sallama, sai ɗarɗar take kamar wata mara gaskiya. Da sauri Kulu ta ɗaga kai don ta tabbatar muryar Huwaila ta ji. Suna yin ido biyu, Kulu ta haɗe rai kamar ba ita ce ke fara'a yanzu ba. Huwaila na ganin inda Hajja ta haɗu kamar ba ita ba, gabanta ya faɗi. Ta ayyana kyan da yarinyar ta yi kamar ba ita ba. Hajja ma ranta a ɓace ta amsa sallamar ta yi waje ba tare da ta gaishe ta ba. Yanzu ganin baƙin Huwaila take. Kwata-kwata ba ta wani girmama ta. Da can duk abin da ta yi tana cin albarkacin Habib, yanzu kam ko kaɗan ba ta ganin ta da mutunci. Duk lokacin da ta ga Huwaila sai ta tuna ranar da ta saka Habib a gaba akan sai ya sake ta. Rana ce da ba za ta taɓa mantawa ba a rayuwarta ba. Ba ta jin za ta iya yafe wa Huwaila a rayuwa. Kuma ta ci alwashin saka ta kukan da na sani. Waje Huwaila ta samu a gefen ƙofa ta ce, Kulu, an wuni lafiya? Kallon banza Kulu ta watsa mata ta ce, me ya kawo ki ɗakina, wato baki daddara ba ko? So kike in karya miki ƙafa ɗaya? Ta faɗa tana jin kanta irin ta haɗu ɗin nan. Ta kai wata. Huwaila ta ce, ki yi haƙuri, ba rikici ne ya kawo ni ba. Haƙuri na zo in baki akan abubuwan da ya faru. Wallahi na yi da na sani, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min ke da Hajjo. Na yi nadama. Kulu ta ji kanta ya ƙara girma kamar zai fashe. Ta fara girgiza ƙafa a kan babban cushion ɗinta, miƙewa ta yi. Ta yi taku kaɗan kafin ta ce, Huwaila, ba ki min komai ba. Godiya ya kamata in miki saboda kin taimaka min da kika raba Hajjo da alaƙaƙai ɗin yaronki. Wallahi dama can Hajjo ba sa'ar auren shi ba ce. Ƙaddara ce kawai, amma tun a lokacin da take nuna min tana son shi na san ba ajin shi ba ce ba. Ba yanda na iya ne kawai, cikin ikon Allah sai kika taimaka min kika raba su cikin ruwan sanyi. Ba tare da ya ɗaura mata idda ba, rabuwarsu riba ce babba a wajena. Don haka ki kwantar da hankalinki, muna zaune za ki ga mijin Hajjo, a lokacin ne za ki gane yaronki zari ya yi, ko da yake ke ce abin tausayi, abin a jajantawa. Ga ki ba ga tsuntsu ba ba ga tarko ba. Buɗe firij ta yi ta ciro coke mai sanyi ta ajiye wa Huwaila a gaba. Ta ce, bismillah, ga abin sha, kin san yanzu na yi gaba. Kamo ni sai an yi da gaske. Don ‘ya'ya mata sun rufa min asiri sun share min hawaye. Ke kuma mai ‘ya'ya mazan ban ga sun tsinana miki komai ba, kina nan jiya yau sai ƙarewa kike kamar kuɗin guzuri. Huwaila, na gaya miki nan gaba ‘ya'yan Kulu mata da kike cewa marasa amfani sai sun share miki hawaye, sai kin yi alfahari da su insha Allahu.
Kasa motsi Huwaila ta yi a take ta raina kanta, kanta a ƙasa tana jinjina maganar da Kulu ta gama gaya mata. Hajjajinta take yi kamar ta fi kowace mace sa'a. Wani farin ciki ne ya rufe ta, tana tafiya tana tuna haɗuwar Muhammad. Sai kuma ta tuna farkon haɗuwarsu ta yi dariya a hankali. Can gefen gidan ta gan shi a tsaye jingine da pole, haka kawai ta tsinci kanta da canza tafiyarta. Ahmad na ganinta, ya daskare a tsaye ya zuba mata ido yana tasbihi ga Ubangiji, har ta ƙaraso inda yake. Dukkansu murmushi suke wanda suka kasa controlling kansu. Hajja ce ta rufe fuskarta da hannunta da yatsunta da ya sha jan lalle don kunyar irin kallon ƙurillar da yake binta da shi. Hajiya ta ya faɗa mata, fuskar shi dai har lokacin tana ɗauke da murmushi kuma tana kallon ta ko kyaftawa baya yi. Godiya ya tabbata ga Ubangiji da ya halicci wannan kyakkyawar mace wacce ta haɗa komai da komai. Allah ya mallaka min ki. Sunkuyar da kai ta yi tana murmushi. Takalmin ƙafar shi ta kalla. Duk da bata san kuɗin takalmin ba, amma dai ta san takalmin ya sha kuɗi. Dakakkiyar gizina cotton colour ne a jikin shi sai ƙamshi yake yi, masha Allah ta faɗa a cikin zuciyarta ta ce, in na ari wannan, ai ni ce da godiya. Mu ƙarasa ƙofar gidan ka gaya min inda ka samu lambata. Ka kuma san inda gidanmu yake har sunana ma. A hankali take magana kamar ba ta son yi. Bin ta yi a baya har ƙofar gidan. Hajja na mamakin yadda ya shiga cikin unguwar ba tare da ya raina ta ba. Tsayawa suka yi daidai ƙofar gidansu ta gaishe shi a natse ya amsa mata cikin farin ciki. Ya kuma gabatar da kanshi a matsayin Muhammad. Ya ci gaba da cewa Hajara, ina son ki tsakani da Allah. Kuma aurenki zan yi in har za ki yarda. Sannan auren da wuri nake son a yi, please. Kar ki ce min ba haka ba. Ban zo don ɓata lokacina in ɓata naki ba. Hajara da ke wasa da zoben hannunta wanda Kamila ta bata kyauta. Zoben guda biyu ne iri ɗaya ta saka aka yi mata na zallar azurfa. Ranar da za ta bata zoben ta ce kawo hannunki, ba musu Hajja ta miƙa mata hannu. Ta kama yatsanta na tsakiya. Ta ce wannan zoben na alƙawari ne. It is twin of mine. Na yi mana iri ɗaya ne saboda ƙawancenmu. Ina fatan duk inda za ki je kar ki manta da ni. So nake ki min alƙawarin ba za ki taɓa cirewa a yatsanki ba. Don ina son duk lokacin da kika kai kallon ki kan yatsan, ki dinga tunawa da ni. Hajja ta kamo hannun Kamila duka biyun ta riƙe gam ta ce kina ganin akwai lokacin da zan manta da ke? Har abada ba zan taɓa mantawa da ke ba. Kina nan maƙale a cikin zuciyata har abada insha Allahu. Kuma ki sani ba zan gaji da yi miki addu'a ba. Kamila, you are in my blood. In ba za a canza min jinin jikina ba ne ba, ba yanda za a yi in manta da ke. Ke ta musamman ce kuma mai amfani a cikin rayuwata. Ki sani, zoben nan, ki sani with or without zobe, ba za ki bar zuciyata ba. Ina son ki tsakani da Allah. Ina jin ki a raina yadda nake jin Aisha da sauran ƙannena. Kamila, tuntuni kin kasance tare da ni. Na gode da zobe kuma na yi alƙawarin har abada ba zan rabu da zoben nan ba. Kamila ta kuma damƙe hannun Hajja ta ce, thanks, na sani Hajara. Yadda kike ji na a ranki haka nake jin ki a raina. Tsoro na kar ki yi kuɗi ki yi aure ki tafi wani waje can ki manta da ni. Don ina ji a jikina wata rana za ki zama wata a rayuwa. Ƙila ma zoben gold za ki saka a dukkan yatsunki sai ki ga nawan ya miki local. Ta ƙara shaida dariya. Jinjinawa Hajara ta ce, ba ki san yadda nake son ki ba ne da ba za ki yi tunanin akwai wani dalilin da zai sa in manta da ke ba. Babu wani zobe duk tsadar shi da zai saka in rabu da wannan. This is a special ring from a special person. Tun daga lokacin Hajja take ji da zoben ba kaɗan ba kuma duk lokacin da ta ga zoben sai ta tuna da Kamila. Yanzu da take wasa da zoben Kamila ce a ranta tana tunanin yaushe Kamila za ta ga Muhammad ɗinta. Saboda ita ce mutum ta farko da za ta so su haɗu. Hajara ya mata magana don ganin hankalinta baya wajen shi. Ta ɗago kai ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Ina ta magana amma da alama dai kina son zoben nan yadda kike wasa da shi. Zoben ya yi min kyau, ko za ki ban kyautar shi? Zaro ido Hajja ta ce wannan zoben na alƙawari ne, ba zan iya baka shi ba.
Ya saki classic murmushi ya ce, yanzu akwai abin da zan nema a wajenki ki hana ni? Ni kuwa duk abin da kike so wallahi zan baki, ki gwada ki gani. Hajjo ya ce, zan iya baka komai. Hajjo ta ce, zan iya baka komai amma ban da zoben nan, it is very special from a special person. Ya ce, to waye wannan na musamman ɗin da ake nuna min ya fi ni muhimmanci? Na yi kishi don na san ba zai wuce ki ce Habib ba ne ya baki. Ya haɗe rai, tsakanin shi da Allah kishi ne ƙarara kwance a fuskar shi. Ta ce, ba nashi ba ne. Wannan zoben ya fi tsada a kan Habib. Sai ya ce mata, waye wannan kuma? I like to know, I like to know, ya ce mata. It is a good friend of mine, ko in ce ‘yar uwata. Sunanta Kamila, she is my best friend. Ta fi min dukkanin wata ƙawa. Nan ta fara ba shi labarin Kamila. Yayin da zuciyar shi ya fara bugawa, take ya rikice, sai zufa yake haɗawa kamar wadda kunama ya harba. Ba ta san yana yi ba, sai koɗa Kamila take yi tana gaya masa daɗaɗɗen kalamai a kanta. Haɗiye yawu ya da ƙyar ya ce, gaskiya ne, ita ta musamman ce. Kina ta koɗa ƙawarki in har ina tunanin ta fi ni a wajenki. Ganin yanayin sauyin da ya shiga a lokaci guda ya sa ta yi shiru. Haka suka taɓa hira kaɗan. Ya ce, zan tafi, please next month zan turo da iyayena su yi maganar aure, kafin lokacin mun ƙara fahimtar juna, ko ya kika ce? Bai yi sauri ba, yaushe muka san juna in one month da har za a yi zancen aure? Gaggawa fa aikin shaiɗan ne. Delay is dangerous. Inda na sha wuya a son kin nan, yaushe zan yarda in wasting time a zo min a ƙwace min ke? Kin san shekara nawa ina dakon soyayyar ki? Please kar ki ce a'a. Ina miki alƙawarin insha Allahu ba za ki yi da na sani ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.